Na ga Malam Ƙazami, wato malamin batsa.
To.
Malamin batsa gandun ƙarya. Na ga shi ma har shiga magana yi. Yana cewa ai kwata-kwata a duniya bai kamata a ce wai an ƙaryata maganar manzo Allah ba kai.
La haula wala quwwata illa billah. Yanzu wannan ƙazamin masussuka, ƙazami ɗan ƙazamai, ba gidaje, ba ƙauye, shine zai zo ya duba idon jama'a ya ce wa malamin addinin musulunci ƙazami. Yanzu akwai ƙazami irin Masussuka? Masussukar da uwarsa bata iya wankar janaba ba, ubansa bai iya wankar janaba ba, shi da kansa bai iya wankar janaba ba, shine zai zo ce wa malamin addinin musulunci ƙazami. Wasu za su ce me sa na sa iyayensa a ciki? Ɗazu kafin yi wannan bidiyon da 'yan mintuka na ji yana zagin mahaifin Imamul Buhari. Sannan mu ba mu ƙwanmu sai da zakara. Iyayen Masussuka 'yan ƙalaƙato ne, daga gare su ya gaji wannan mummunar aƙidar na tatsine. To kaga tun da iyayensa 'yan ƙalaƙato ne, ba su san me janaba ba, domin Allah cewa ya a cikin Alkur'ani: "Ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu." Allah cewa yayi wanda yake ɗauke da janaba to kada yayi sallah, kada ma ya tafi inda ake sallar har sai yayi wanka. To me janaba ɗin? Qur'ani bai bayani ba. Me janaba? Qur'ani bai bayani ba. Allah cewa yayi dai mai janaba kada yayi sallah, kada ma ya je inda ake sallah har sai yayi wanka. To me janabar? Qur'ani bai bayani ba. To kaga iyayen Masussuka tun da ƴan tatsine ne, ƴan ƙalaƙato ne, suna da janaba, ba su da janaba, ba su sani ba. Me ma janabar? Ba su sani ba. Idan kuma suka ce sun sani, to ashe addinin ƙarya suke yi. Hadisan nan da suke ƙaryatawa suna aiki da shi, ba Qur'ani kaɗai suke bi ba, domin hadisai su suka yi bayani me janaba ɗin, sannan ya za ka yi ka san janaba ya same ka. To idan suka ce sun san sun yi janaba, to ya za su yi wankar janaba ɗin? Qur'ani bai faɗa ba. Qur'ani cewa dai a yi wanka. To ya za a yi wankar? Qur'ani bai bayani filla filla ba. Hadisan manzon Allah su suka yi bayanin wankar janaba filla filla, yadda za a yi wankar. To kaga iyayensa ƴan ƙala ƙato ne. To tunda ƴan ƙala ƙato ne, ba su san me janaba ba. Idan kuma sun sani, to ƙarya suke yi, a hadisan manzon Allah suka sani. To yanzu sun sani, ya za su yi wankar? To fa sai dai su koya a cikin hadisan manzon Allah. Idan suka ce ba za su koya a cikin hadisan manzon Allah ba, kaga wankar janaban a haukace suke yi. In ma za su yi, a haukace za su yi, saboda me? Ba kamar da manzon Allah ya koyar za su yi ba, ba ruwansu da hadisai. To fa a cikin wannan ƙazantar aka haife sa, mai wa iyayensa ba wankar janaba, haka suka haife sa. Shi ɗin haka ya rayu ba wankar janaba. To kar ku yi mamaki, domin yana wannan ƙazamimmin aikin na ƙaryata hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan Masussuka ɗan ƙazama, mijin ƙazamai, mahaifiyarsa ba ta iya wankan al'ada ba, matansa ba su iya wankan al'ada ba. Kaga ƙazami ne, ɗan ƙazamiya, sannan kuma mijin ƙazamai. Domin a Kur'ani ba yi bayanin wankan al'ada ba. Allah ta'ala ce: "Wala taqrabuhunna hatta yathurn." Allah ya ce kada ku kusanci matayenku yayin da suke al'ada har sai sun tsarkaka daga al'adar. To idan sun tsarkaka daga al'adar, me za su yi? Alwala za su yi? Tsarki kaɗai za su yi? Wanka za su yi? Duk Kur'ani bai yi bayani ba. Hadisan manzon Allah su suka yi bayani filla filla. Idan mace ta gama wato al'ada, to ga yadda za ta zo ta yi wanka ta tsarkaka. To kaga idan mahaifiyarsa ‘yar ƙala ƙato ne da gaske, to ba ta iya wankan al'ada ba. Matansa in ƙala ƙato ne da gaske, ba su iya wankan al'ada ba. Haka suke rayuwarsu cikin ƙazanta, domin Kur'ani bai bayanin wankan al'ada ba. Hadisan manzon Allah su suka yi bayani filla filla. Idan kuma suka ce suna wankan al'ada, to ƙarya suke yi. Ashe hadisan nan da suke ƙaryatawa suna aiki da su, ba Kur'anin zalla suke bi ba, suna bin hadisan kenan, domin hadisai su suka yi bayanin wankan al'ada filla filla. Yanzu wannan ƙazami Masussuka wanda bakinsa baya kuskurewa idan yana alwala. Duk wani musulmin arziki a rana idan zai alwala to sai ya kuskure baki, amma wannan ƙazamin Masussuka baya kuskure baki, domin ya ce Kur'ani zalla yake bi. To kuskure baki Yayin alwala bai zo a cikin Alkur'ani ba, cikin hadisai ya zo. Allah cewa yayi: "Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn." Allah ta'ala cewa yayi a wanke fiska, a wanke hannaye, a shafi kai, sai kuma mai a wanke kafa. Kuskure baki, Qur'ani bai faɗa ba. Shaƙa ruwa hanci, Qur'ani bai faɗa ba. Shafan kunne, Qur'ani bai faɗa ba. Duk wannan ya zo ne cikin hadisai. To kun ga wannan inda ya ce Qur'ani zalla yake bi, to kaga ba kuskure baki, haka yake zaune cikin ƙazanta, bakinsa baya kuskurewa. To yanzu wannan ƙazamin shine zai zo cewa malamin addinin Musulunci ƙazami? Wannan ƙazamin wanda zai mutu a jefa sa a rami kamar jaki ba tare da an wanke sa ba. In ya mutu, in dai su ƴan Kala Kato ne da gaske, to kar su yi masa wankar gawa, su je su jefa sa a rami kamar da ya mushe, su jefa sa a cikin rami. Domin me? Wankar gawa bai zo a cikin Alkur'ani ba. A cikin Alkur'ani ba batun wankar gawa. A cikin hadisan manzon Allah da suke karyatawa cikin Bukhari da Muslim din da aka yi bayanin wankar gawa filla filla, idan mutum ya mutu, a wato kawo ma abubuwan tsaftace wato jiki irin su asidr da kafur, sannan a wanke mutum har so uku ko so biyar ko so bakwai, a wanke mutum tas, a sa sa cikin likafani, a binne sa. To tunda su ƴan Kala Kato ne, ba ruwansu da hadisai, to kar su yi masa wankar gawa idan ma ya mutu, je su jefa da shi kamar da zai yi mushe, sai mu tabbatar ƴan Kala Kato ne da gaske. To kaga wannan ƙazamin, ɗan ƙazamai, mijin ƙazamai, shi zai zo cewa malamin addinin Musulunci ƙazami. Yanzu akwai ƙazantattu a duniya irin ku ƴan Kala Kato? La haula wala quwwata illa billah. Sannan yayin da malami yake koyar da mata mu'amalar zaman aure, yake koyar da mata tsafta a gidajen aurensu, sai wani ƙazami, wani arne zo ce yana koyar da batsa, to me zai samu damu? Yayin da malami yake koyar da addinin Musulunci, sai wani ƙazami ya zo ce masa ƙarya yake yi, ya ce masa maƙaryaci, wani arne ƙazami ya zo ce masa maƙaryaci ne shi, ba za mu yi mamaki ba, domin mun gani a Kur'ani yadda dama arna suke ƙaryata annabawan Allah. To domin arna sun ƙaryata malami, sun ce masa maƙaryaci, sai mu damu? Ga annabawa da manzanni a cikin Alkur'ani, Allah ta'ala yana nuna mana da mabiyarsu arna na zamanin su suke ce musu: "In antum illa takdhibun", ku maƙaryata ne. To sai mu yi mamaki don wani arni ya zo ya ce wa malamin addinin Musulunci maƙaryaci? Dama wannan ba abu mamaki ba ne, ya gada ne daga arnan baya. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da bata, Allah tabbatar da mu akan sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.